Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 28 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan Ogas, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2024. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Qada'i na littafin. Muna cikin babi mai kwaɗaitarwa dangane da sauƙaƙa ma bayin Allah da kuma tausaya musu da kuma jinƙayensu. Daɗa tun da bakin talakawa da Allah ya sanya ƙarƙashin kulawar shugabanni, an nemi shugabanni su tausaya ma talakawansu. Haka iyaye masu ‘ya'ya, Allah ya sanya ‘ya'yanka ƙarƙashin kulawarka, to ‘ya'yan nan da matan nan da Allah ya sa ƙarƙashin kulawarka, a shari'a ta nemi ka tausaya musu, kada ka tsananta musu. Hakan ga bayi, lokacin da akwai bayi, duk wanda ya mallaki bawa, to kada ya manta bawan nan nashi fa mutum ne irinsa. Hikima ce ta Ubangiji ya sanya shi ƙarƙashin kulawarka. Don haka shari'a ta nemi ka tausasa mishi, kada ka tsananta mai. Ba shi ne babinmu ba? Kwaɗaitarwa dangane da tausaya ma bayin Allah da sauƙaƙa musu da yi musu rahama, sannan da tsoratarwa daga kishiyar wannan. Mun yi hadisai, mun tsaya hadisin Abdullahi ɗan Amr ibn al-As satin da ya gabata ko? Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Shirid. Haka yake? To ya ce wa an Shirid radiyallahu anhu ƙala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, man qatala usfuran abathan ajja ila Allah ta'ala yawmal qiyama. Yaqul, ya rabbi, inna fulanan qatalani abathan wa lam yaqtulni manfa'a. Wa lam yaqtulni manfa'a ko? Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibbana fi sahihihi. To, ci gaba dai da kawo hadisai masu kwaɗaitarwa dangane da tausasa ma bayin Allah da sauƙaƙa musu da kuma jinƙayensu. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira Shirid, yarda Allah tabbata gare shi. Shirid sahabi ne. To shi wannan sahabin ƙala ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙul, ya ce, na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa, man qatala usfuran, duk wanda ya kashe tsuntsun nan da ake kira usfur. Satin da ya gabata ba mun yi magana game da usfur ba? To, me sunan usfur da Hausa? Garo. Madalla. Wani ɗan tsuntsu ne ƙarami. To, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qatala usfuran, duk wanda ya kashe tsuntsun nan ɗan ƙarami wanda ake kira garo, abathan, akan wasa, irin yadda samari ke yi, ko yara matasa, a kama tsuntsu a yi wasa da shi har ya mutu, ko a kama tsuntsu a yi wasa da shi a cire mai fuka-fukai a galabaitar da shi sannan a sake shi. To hadisin ya ce man qatala usfuran, duk wanda ya kashe tsuntsun nan usfur, ana buga misali ne da usfur shi da a ƙarami. Kaga, to in ka kashe wanda a sama ne min abin ga, hukuncin zai cancanta ya hauka. Ya ce duk wanda ya kashe ɗan tsuntsun nan da ake kira usfur, garo, abathan, akan wasa, ajja ilallahi yawmal qiyama. Ranar ƙiyama ajja ilallahi, shi tsuntsun da ka kashe akan wasa zai ɗaga sauti ne ya kai ƙararka zuwa ga Allah. Ajja bi ma'ana rafa'a sautahu. Raf'u sauti shine ajja. Muna tare?
Tsuntsun da ka kashe akan wasa, to zai ɗaga sautinsa ranar ƙiyama ya kai ƙararka zuwa ga Allah, ya ƙule ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, inna fulanan qatalani abathan, wane cewa da wanda ya kashe shi, ya kashe ni matsayin wasa, akan wasa, wallam ya qatulni liman fa'atin, akwai lamun amma bai sa ba nan. Wallam ya qatulni, bai kashe ni liman fa'atin domin wani amfani ba, ba amfani zai yi da ni ba. Amma da ya kama tsuntsu ya yanke shi yanka na shari'a ya dafa ya ci, akwai laifi? Babu laifi, mun yi shekaran jiya. Inda laifi yake ya zan ba amfani za ka yi da shi ba, ba ci za ka yi ba, ka kama shi kawai saboda wasa ka kashe shi ka jefar. To wannan ranar ƙiyama za ku yi shari'a da kai da tsuntsun nan gaban Allah. Shi ne ya ce tsuntsun zai ɗaga sauti wurin Allah ya kai ƙara, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, inna fulana, lallewa ne, ƙatalani abathan, ya kashe ni ne akan wasa, wallam ya ƙatulni liman fa'atin, bai kashe ni domin wani amfani ba. To kaga nan sai Allah shi mai shari'a da kai. Rawahun Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sayi cikin littafinsa. Sai dai an ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma kaga da ya inganta, da yana nuna mana cewa ba wai mutane kawai an ka nemi a tausaya ma ba, a'a, had dot halittun Allah, har tsuntsaye. Don haka ga sharaɗin tsuntsu ka kama shi in ya zan amfani za ka yi da shi. Wani amfani ake yi da tsuntsu? Shine a yanka a dafa a ci. Wannan in ka kama tsuntsu ka yanke ka ci, wannan Allah ya halatta. Amma dai ka kama tsuntsu kawai ka kama tambilin da shi, ka kama shawagi da shillo da shi har ya mutu, to wannan kayi laifi. Za ku yi shari'a da tsuntsun nan gaban Allah gobe kiyama. Kuma sannan wannan na nuna rashin tausayi. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ni ko na san in dai har shari'ar mu ta nemi mu tausaya ma tsuntsaye da dabbobi, to mutum ɗan adam min babi aula. Kuma ɗan adam ɗin musulmi, musamman musulmi, min babi aula. Don hakan ga mu zan masu tausayi ga halittar Allah gaba ɗaya, ba wai sai mutane 'yan uwanmu ba. A'a, da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, duk abin da a halittar Allah mai rai, to an nemi mu tausaya mai, ba a nemi mu tsananta mishi ba, ko mu ƙetace shi ko mu yi mai shari. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa anil wadin ibn ata'in qala inna jazzaran fataha baban ala shatin liyadhbahaha fanfalatat minhu hatta ja'at ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fattaba'aha fa akhadha yashabuha bi rijliha faqala laha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama isbiri li amri llahi wa anta ya zajjar fasuqaha sawqan rafiqan. Rawahu Abdurrazzaq fi kitabihi an Muhammad ibn Rashid anhu wa huwa mu'dal. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Wadiyin ɗan Ata'u. Ƙala, shi wannan Wadiyin ya ce, inna jazzaran, wani mahauci, kun san mahauci ko masu sana'ar nama, to shine jazzar. Wani mahauci fataha baban ala shatin, ya buɗe ƙofa akan wata akuya. Ma'ana yana da awaki waɗanda ya aje, su yake kamowa yana yankewa ya sayar da nama. To wata rana ya zo gargen, sai ya buɗe ƙofa da nufin ya kama akuyar yau ita za a yankewa. Fa liyadhbaha, domin ya yanke ta, fanfalatat minhu, sai akuyar ta kubuce masa. Yana buɗe ƙofar ta yi firit sai ta gudu. Muna tare? Hatta ja'at ila nabi sallallahu alaihi wasallama, ina ta tasamma inda mai tausayi. Da ganin an jawo ta ta san yanke ta za a yi, tunda duk ƴan uwanta da ake jawa ba ta ga wadda an ka jawo an ta dawo ba. Don haka sai ta gudu. Diba daidai da dabbobi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayi. To haka ya kamata mu al'ummar sa mu zama masu tausayi. Tausayi ba sai ga mutane ƴan uwanmu ɗaya ba, duk halittar Allah mai rai an nemi mu tausaya mata. Muna tare?
To shine ya ce wani mahauci ya buɗe ƙofa ga wata akuya liyadhbaha, domin ya yanke ta. Fanfalatat minhu, sai akuyar ta sulbuce, ta kubuce mishi. Hatta ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, har akuyar ta zo inda Annabi. Ta gudu ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me hikimar zuwanta inda Annabi? Saboda ta don ya taimake ta, domin ta san irin tausayin da aga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fattaba'aha, sai shi wannan barunjin, wannan mahaucin, sai ya biyo ta, ba ta gudu ba, kaga ai ba zai ƙyale akuyarsa ba, sai ya biyo ta. Sun ka faɗo har inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo, fa akhadha yashabuha, sai ya shiga yana jan ta birijliha, sai ya sharbi kafarta, sai ya kama janta da kafa. Jan dabba kamar akuya da kafa, ka ja ta da kafa, akwai tausayi? Kaga babu tausayi. Ya kamata a ja dabba? Sai ka samu igiya ka ɗaura mata ga waya ka ja, ya fi sauƙi. To sai ya sharbi kafar ta, ya kama jan ta, fa akhadha, sai ya shiga yashabuha, yana jan ta birijliha, da kafarta. Kaga ya riƙa kafa guda ya ja ta kenan, kaga sai ta yi tafiya da kafafu uku. Fa qala laha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ta koka ma Annabi, "Annabi, ka taimaka min." Sai Annabi ya ce mata, "Isbiri li amrillah, ki yi hankuri ga al'amarin Allah. Allah ya halatta ma mutane su yanke ku su ci nama. Don haka wannan abu ne wanda a halattace, babu abin da bisa gare illa ku yi hankuri." Ya ce mata, "Isbiri li amrillah, ki yi hankuri ya ke akuya, ki yi hankuri ga al'amarin Allah. Wa anta ya zajjar," sai ya juya ga mahaucin, shi kuma sai ya ce, "Kai kuma ya zajjar, ya kai mahauci, fasuqaha, ka jata sauƙan rafiƙan, ja mai sauƙi, ka jata da hankali." Kaga saboda me? Saboda ta duk da yake yanke ta za a yi, ai iyaka illa dai kisa, to kashe ta za a yi, yanke ta za a yi, amma kuma duk da haka tun da ba a wada yanke ta ba, to don Allah a tausaya mata, a jata da Annabi ya umarni ce ya jata da hankali, ya jata da sauƙi. Muna tare? Kaga wannan duk yana cikin tausayawa. Don haka har da yadda za ka jan dabba, ka tabbatar da kayi mata yadda baka wahal da ita ba, yadda akwai tausayi da rahama cikin jan da ka yi mata. Ko da ko mahauta za ka kai ta ka yanke, kafin ka yanke ta an nemi dai a tausaya mata. Ba ganin shekarar na karanta muku hadisi, Annabi ya ce Allah ya rubuta kyautata ga komi, in za ku kisa a kyautata kashi. Mutum ne shari'a ta yi mai hukuncin kisa, an ce a je a kashe shi. To in an ka zo kashe shi ɗin, ba kashe shi za a yi ba mututus, to a kyautata kashin. Hakan ga in za ku yankan dabba, ko wace irin dabba ce da ake ci, in za ku yankewa, ita ma ku kyautata yankan. Yana daga cikin kyautata yanka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane ɗayan ku in zai yankan dabba ya wasa wuƙarsa, kada ya zo da dallasasshiyar wuƙa, ya wasa ta. Kafin ka jawo dabbar da za ka yankewa, za ka wasa yuƙat. Ba yiwuwa ka jawo dabba ga ta ga hannunka sannan kana wasa wuƙa kuma. In kai haka nan babu tausayi. Muna tare? Ya wasa wuƙat, wal yuri dhabihatahu, sannan ya futar da abin yankansa. Ya wasa ta yadda in an zo yanka ba sai ta wahala ba, zu guda an yanke shi kenan, kaga an wuce wurin. Muna tare? To sai ya ce rawahu Abdurrazzaq, wannan hadisin Abdurrazzaq ya ruwaito shi. As-San'ani kenan, Abdurrazzaq As-San'ani cikin littafinsa Al-Musannaf. Fi kitabihi, cikin littafinsa Musannaf, ya ruwaito wannan hadisin an Muhammad ibn Rashidin, daga Muhammad ibn Rashidin, anhu, shi Muhammad ibn Rashidin shi ya karbo daga Wadiyin ibn Ata, wa huwa mu'dal. Wannan hadisi hadisi ne mu'dal. To da nan za mu farawa. Wane irin hadisi an mu'dal? Hadisi mu'dal yana cikin nau'ukan hadisai da'ifai. Nau'ukan hadisai da'ifai. To wane irin hadisi malaman hadisi ke kira hadisi mu'dal? Hadisi wanda ya gagara kenan. Shine i'dal, wanda ya gagara. Wane irin hadisi an mu'dal? Sun ka ce shine hadisin da mutum biyu jere ko fiye da biyu sun ka faɗi cikin isnadin su jere da juna. Huwa ma saqata min isnadihi rawiyani fa akthara, rawiyani mutataliyani fa akthar.
Wanda cikin isnadinsa marwaita biyu jere da juna, ba yanke ba, jere da juna marwaita biyu ko ma fiye da biyu, in sun kai nawa? Da bakin biyu dai. In mutum guda ya faɗi sunansa munƙati'i. Muna tare? Nau'i ne na munƙati'i, amma ya fi munƙati'i illa. Wanne ne hadisi munƙati'i? Wanda an ka samu yankewa cikin isnadin. Muna tare? To shi mu'dal sai ya kai waɗanda na faɗi cikin isnadin, marwaitan cikin isnadin mutum biyu ko fiye da biyu, kuma sannan jere. To irin wannan hadisi shine mu'dal. Kamar wannan irin hadisi misali, kamar hadisin da an ka ruwaito daga tabi'u tabi'i sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Kaga tabi'u tabi'i mutum nawa a tsakaninsa da manzon Allah? Mutum biyu. Akwai tabi'ai sannan akwai sahabbai. Kaga ya kada tabi'i ya kada sahabi, sai ya ƙetara ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To irin wannan shine hadisi mu'dal. Kamar hadisin wa? Kamar hadisin da Imamu Malik ya fitar. Imamu Malik rahimahullahu ya ce manzon Allah ya ce. Me matsayin Imamu Malik rahimahullahu? Tabi'u tabi'i, madalla. Don me kamata ya Imam Malik ya shigo cikin ƙarni na tabi'ai ga shekarar da an ka haife shi? Amma don me malaman hadisi ba sa Imam Malik rahimahullahu cikin ƙarnin tabi'ai ba? Saboda bai yi karatu ga sahabi ko guda ba, duk malamansa tabi'ai ne. Muna tare? To shi yasa sun kasa cikin tabi'ut tabi'ina. To kaga kenan yanzu in Imam Malik zai rawaito hadisi rahimahullahu, abin da ya kamata ya ce tabi'i ya ce, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sahabin shi ya ce manzon Allah ya ce. Kaga shine muttasilul isnadi. To yanzu Imam Malik rahimahullah matsayinsa na tabi'ut tabi'i sai ya ce manzon Allah ya ce. Kaga yanzu mun samu marwaita biyu sun faɗi. To sun ka ce marwaita biyu ko fiye da biyu. Ya za a samu marwaita fiye da biyu su faɗi ga hadisi? Kamar irin hadisan da malaman fiqh ke ruwaitowa, kamar yanzu mai risala sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Mutum nawa a tsakanin mai risala da manzon Allah? Kaga sun yi biyu. Madalla. To irin wannan duk hadisan da malaman fiqh ke kawowa su ce manzon Allah ya ce, to duk waɗannan mu'dal ne. Ma'anar dai hadisi mu'dal shine hadisin da cikin isnadinsa marwaita biyu ko fiye da biyu jere da juna sun ka faɗi. Kaga ya fi sharri, ya fi illa bisa ga munqati'i, domin munqati'i wanda mutum guda ya faɗi. Muna tare? To shine ya ce wa huwa mu'dal. Wannan hadisi hadisi ne mu'dal. Hadisi mu'dal sahihi ne ko da ifi? Da ifi ne, domin idali illa ce. Kaga illa ta farko kenan. Sai illa ta biyu, illoli biyu ga hadisin. Illa ta biyu, Muhammad ibn Rashid wanda ya karbo daga Wadiyan din, shi kuma da ifi ne gun malaman hadisi. To akan waɗannan illolin guda biyu an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma kaga da ya inganta, da yana nuna mana irin tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi. Kaga tausayin manzon Allah bai tsaya ga mutane ɗaya ba, har ga dabbobi. Kuma abin ya watsu har dabbobi sun san da zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi. Shi yasa da akuya ta gaza a yanke ta, ta gudu ta inda manzon Allah. Sai dai ita kuma hukunci ne na Ubangiji. Shi ya yadda muna mu yanke bisa shi waɗanda an ka halatta mana ci mu ci. Don haka babu abin da za a iya nan, ba za a taimake ta ba. Taimakon ɗan da an kai mata, an ka ce don Allah ko dai yanke ta za ka yi, ka ja ta da hankali har a kai wurin yankan. To Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ibn Sirina rahimahullahu ta'ala anna Umar radiyallahu anhu ra'a rajulan yashabu shatan bi rijliha liyadhbahaha. Faqala lahu waylaka qudha ila al-maut qawdan jamilan. Rawahu Abdurrazzaq aidan mawqufan. Shi kuma wannan hadisin an karɓo shi daga Muhammad ibn Sirin tabi'i, Allah shi mishi rahama. Anna Umar radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Umar dan Khattabi, yarda Allah tabbata gare shi, ra'a rajulan, ya ga wani mutum, Yashabu shatan, yana jaye da akuya. Ya jawo akuya birjiliha, da ƙafarta. Maimakon ya ɗaura igiya ga wuya kamar yadda an ka saba ya jawo, sai ya riƙo ƙafarta yana jaye da, kaga tana tafiya akan ƙafafu uku. Akwai wahala ko babu? Kaga ya wahalar da ita. Ya jawo ta ne da ƙafarta, yana riƙe da, ya jawo ta da ƙafa, liyadhbaha, domin ya yanke ta. Faƙala lahu, da Sayyidina Umar ɗan Khattabi ya gan shi, kaga ya wahal da akuyar, sai Sayyidina Umar ya ce mai: "Wailaka, kaitonka, qudha ilal mauta, ka ja ta zuwa mutuwa mana, ƙaudan jamilan, ja mai kyau." Ma'ana duk da yake kashe ta za ka yi, amma kuma tun da dai bata wada mutuwa ba, to ya kamata ka kyautata mata. Wannan ja da ka yi mata, ai ka wahalar da ita. Don yadda Allah ya halicci dabbobi su yi tafiya akan ƙafafu huɗu, to ka riƙe guda, yanzu ka maishe tana tafiya da ƙafa uku, kaga akwai wahala. Don haka daidai da wurin jan dabba, mu yi musu yadda ba za su wahala ƙwarai ba, mu yi musu yadda mu ja su da sauƙi. Ma'ana sai ka samu igiya ka ɗaura ga wuyan ta ka ja, tana bisa ƙafafunta huɗu, ya fi sauƙi bisa ga ka ja ta da ƙafar ta guda. Muna tare? Sai ya ce rawahu Abdurrazzaq aidan, shi ma wannan athar ɗin Imam Abdurrazzaq ya rawaito shi mauqufan, hadisi mauqufi ga Umar. Kaga bai ce manzon Allah ya ce ba ko manzon Allah ya yi. Kaga maganar Umar ce, don haka mauqufi ne. Kuma ko mauqufi da'ifi, waɗannan hadisai guda uku jere juna duk da'ifai ne. Kaga wannan na nuna ashe tausayin na bisashe ko na halittar Allah ba ya tsaya ga manzon Allah ba kawai sallallahu alaihi wasallam, ya kai har ga sahabbansa. Kaga da Umar ya ga wannan mutumin ya jawo akuya da kafarta, ya yi mai nasiha ya ce, "Qudha ilal mauta, ka ja ta zuwa ga mutuwar mana, ƙaudan jamilan, ja mai kyau." Duk da ya kashe ta za ka yi, amma tun da bata wada mutuwa ba, tana da rai, don Allah kyauta mata, ka ja ta ja mai kyau, ka riƙe kafarta ka ja ta da kafarta, wannan ba ka kyautata mata ba. Muna tare? Ka gani, to haka ya kamata mu ma mu zama. Su ne abin koyi gare mu, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yadda Allah ta tabbata gare su. To kun ga waɗannan hadisan suna nuna mana mutane ne masu tausayi, kuma tausayin ba wai sai ga mutane ƴan uwansu ba, har ga bisashe da tsuntsaye da ƙwari da komi suna tausaya. To haka mu ma an ka nema gare mu. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce, wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma annahu marra bi fityanin min Quraishin qad nasabu ɗairan aw dajajatan yataramawnaha wa qad ja'alu li sahibi tayri kulla khadi'atin min nablihim. Falamma ra'aw Ibn Umar tafarraqu. Faqala Ibn Umar, "Man fa'ala hadha? La'ana Allahu man fa'ala hadha. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu garadan." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Al-garad bi fatihil ghaini war ra'i huwa ma yansibuhu ar-rumatu yaqsiduna isabatahu min qirtasin wa ghairihi. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Annahu, cewa shi Abdullahi ɗan Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ɗan sahabi ko manya ɗiyan manya. Annahu marra bi fityanin, cewa ɗan Umar ya shuɗe ga wasu samari min Quraishin, na Quraishawa, wasu yara matasa na Quraishawa. Qad nasabu ɗairan, waɗanda yake sun ɗaure tsuntsu, au dajajatan, ko kaza. Tsuntsu sun ka ɗaure ko kaza, shakkar rawi. Ɗaya da cikin marwaitan ya yi shakka, amma dai abin da ya fi shine dajajatan, kaza ce. Haka ya zo cikin Bukhari, haka ya zo cikin Muslim. Ya ce ɗan Umar ya gitta ga wasu samari na Ƙuraishawa, qad nasabu ɗairan, waɗanda yake sun ɗaure wani tsuntsu au dajajatan ko kaza, yataramawnaha, suna gasa harbe-harbe da ita. Kamar yanzu munan da me ake gasa harbe-harbe? Da bunsuru. Sai a samu ɗan taure, sai a ɗaure shi ga icce. Sai to kwa halbe shi ga kyauta. Sai a zo masu halbi, inda kibau ne, inda bindiga ne, inda menene. Ba haka nan ake yi ba? To za mu ji hukuncin yin haka na yau. To su waɗannan yara matasa sun ɗaure tsuntsu ko kaza, yataramawnaha, suna gasa harbe-harbe ga ita. Kowa na ƙoƙarin ya harbe ta, a gani wa ya iya harbi. Sun sa ta matsayin target. In an ka ɗaure abu ana gasa harbe-harbe, mi suna abin nan da an ka ɗaure?
Target. Target turanci ne, me sunan target da Hausa? Eh? Me sunan target da Hausa? Eh? Wurin dako? Yanzu kun fahimci target ko? To shine garad. To shine ya ce ɗan Umar ya gitta ga wasu matasa na Qurayshawa sun ɗaure tsuntsuwa ko kaza ya tara mauna, suna ƙoƙarin gasa, suna harbe-harbe da ita. Wa qad ja'alu li sahibi tsairi, sun sanya ma mai tsuntsuwar, in ya zan tsuntsuwa ce, wanda ya kawo tsuntsuwar sun sanya mai kulla khati'atin, duk wata wadda ta yi kuskure, min nablihin, daga kibiyarsu. Kaga da kibau ne aka gasa halbe-halbe. Duk wanda ya halaba kibiya ta ta kuskure ba ta samu kaza ko tsuntsuwar ba, to shi mai tsuntsuwar shi zai ɗauka kibiyar. Kun fahimci maganar? Menene zai samu shi mai wanda ya kawo tsuntsuwar? Duk inda duk ka halba kibiya kai ka kuskure ma target, to shi mai tsuntsuwa shi zai ɗauki kibiyar taka. Muna tare? To, fallan ma ra'aw Ibn Umar, yaran nan matasa lokacin da sun haga ɗan Umar, suna ganin Abdullahi ɗan Umar tafarraqu, sai sun ka watse. Ashe kenan su da kawai sun san abin da suke yi ba daidai ba ne. To don me da sun ka wace? Saboda sun san yanzu ɗan Umar ya nemi musu nasiha. Eh? Kaga wannan ya nuna duk wanda Allah ya ba ilimi kada ya nauyin baki in ya ga barna, in ya ga abin magana ya ƙoƙari ya yi magana. Ya al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Falamma ra'aw Ibn Umar, da sun kaga ɗan Umar, tafarraqu, sai sun ka watsi. Wanga yayi nan, wanga yana, wanga yana. Ashe kenan sun san abin da suka yi ba daidai ba ne. Da karatun Qur'ani suke yi suna ga ɗan Umar suna watsewa. Eh? Faqala Ibn Umar, sai ɗan Umar ya lura da abin da suke yi, sai ya ga ga tsuntsuwa nan ko kaza nan sun ɗaure icce suke gasa harbe-harbe gare ta. Sai ɗan Umar ya ce, man fa'ala hadha, wa aikata haka? Wane ne ya ɗaure tsuntsuwan nan ana gasa harbe-harbe da ita? La'anallahu man fa'ala hadha, Allah ya tsine ma duk wanda ya aikata haka. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, la'ana, ya tsine ma, manittakhadha shay'an, duk wanda ya riƙi wani abu, fihi ruhu, abin da yake da rai, wanda duk ya riƙi wani abu mai rai garadan, matsayin target, to manzon Allah ya tsine mishi. Muna tare? Duk wanda ya riƙi wani abu mai rai, daɗa kaza ce, tsuntsuwa ce, agwagwa ce, akuya ce, ko bunsuru, ko saniya, duk dai wani abu mai rai wanda ake ajiyewa matsayin target ana gasa harbe-harbe gare shi, to duk wanda ya riƙi wani abu mai rai matsayin target ana harbe-harbe gare, Allah ya tsine mai. Kaga ashe ya nuna babban laifi ne kenan ko? Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, wa Muslim, da Imam Muslim. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya inganta, mai wannan hadisin ke karantarwa? Na farko, ashe duk abin da adda rai, to in za a gasa harbe-harbe baya halatta a sanya shi matsayin target a yi gasa harbe-harbe da shi. In ana son a yi harbe-harbe, a samu abin da bai da rai. Kamar misali a samu tukunya a aje, tukunya tana da rai, to duk wanda ya harbe tukunyan nan shi ya ci, shi kenan sai a harbe harbe. Ko dutse, ko dai duk wani abu dai wanda baya da rai. Amma ko ka bushe, to duk dai abin da baya da rai, to shi in za a gasa harbe-harbe, to shi ake sawa. Amma haramun ne, babbar kaba'ira ce. Kun ga hadda tsinuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ga duk wanda ya sanya wata halittar Allah wadda adda rai, wata dabba wadda adda rai, a yi gasa harbe-harbe gare ta. Muna tare? To don mi da an ka hana? Saboda tausaya ma ita dabbat. Ai kaga babu tausayi a aje, a ɗaure dabba a ce a kama harbinta. Muna tare? Wannan yana nuna rashin tausayi. To akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan hadisin yana nuna mana irin yadda ɗan Umar yake riƙe da addini. Duk abin da ya saba ma addini, ɗan Umar bai wasa da shi. Muna tare? Sannan bai wasa da yin nasiha. Duk inda ya ga barna yanzu yana magana. To saboda sanin halinsa, yaran nan suna gani ne sun kawace. Mun fahimci yadda magana take? To haka ya kamata kai ma ka zama. In ka iskan mu wasu suna karta Word, ka yi musu nasiha, ba ka wuce ɗaya ba. Ka yi musu nasiha, kun san kartan nan da kuke haramun ce? Ba halal ba ce. Da word, da lido, da masu kama da su. Duk dai abin da ake yi, kaga mutum ya duƙufa ga Facebook, ya noce kai yana ta yi. Sai ka ce wannan littafin kafiri ne wannan kana kallo. Inda littafin Allah ka ɗauko kan noce kai hakan ga gare shi ya fi ma riba bisa ga wanga littafin kafiri. Ka ɓata lokacin ga littafin kafiri. Kuma mafi yawan abin da an rubuta cikin littafin nan ƙarerayin yara matasa ne. Sai ka yi mai nasiha. Duk dai abin da kaga an yi, to baya halatta ka yi nauyin baki. In na umarni ne da aikin alheri wajibi kai, in kuma hani ne daga munkari wajibi ne kai. Allah shi ba mu iko. Wannan hadisi dai kamar yadda nace muku hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai fassarar kalma algarad. Yace inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu garadan. Me garadan? Lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tsine ma duk wanda ya riƙi wani abu mai rai ya riƙe shi matsayin garad. Me ma'anar garad? Yace bi fatahil gaini war ra'i, da wa gainun da ra'un fataha, garad. Me garad? Huwa ma yansibuhu rumatu, shine abin da maharba ke kafe shi ko suke ɗaure shi, yaqsiduna isabatu, suna nufin dacewa da shi, min qirtasin, daga target, wa gairihi, da waninsa. Duk abin da an ka sanya target, da turanci muna kiran abin da an ka ɗaure ana halbi gare target. Har yanzu kun kasa kawo min suna ne da Hausa ko? Eh? Eh? Gwadi? Eh, to abin da ake gwaji, gwaji gaskiya ne, abin da ake gwaji, amma wannan ai ba suna ba ne. Sifa ce ka faɗi, abin da ake gwadi da shi. To mi suna nai? Mun ji ana gwada halbe-halbe da shi, to mi suna nai? To na ba ku assignment, ku binciko me sunan target da Hausa. Eh? Mina na? Ba ku sani ba ko? To a je a binciko tun da Hausawa kuke. Abinda an ka ɗaure ana gasa harbe-harbe da shi shine target da turanci, to me suna ne da Hausa? Tun da ba mun iya turanci bisa Hausa ba. Eh? In ka ce abin da sifa ce ba suna ba ne, yanzu an ka tashi su faɗin ka sai a ce abin da aka kaza. Da cewa abin da ake kaza wannan sifa ce ba suna ba ne. Abin da aka kai maharin wa. To wannan hadisi dai hadisi ne sahihi. Kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma duk wanda ya riƙi wani abu mai rai matsayin target, ya ɗaure shi ana gasa harbe-harbe da shi. Manzon Allah ya tsine mai saboda akwai rashin tausayi ga irin haka, ba a tausaya ma dabbar ba. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Mas'udin radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin fandalaqa li hajatihi fara'ayna humara ma'aha farkhani fa akhadna farkhaiha faja'at al-humara faja'alat tafarrashu faja'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala man faja'a hadhihi biwaladaiha ruddu waladaiha ilaiha. Wara'a qaryata namlin qad harraqnaha faqal man harraqa hadhihi qulna nahnu qala innahu la yanbaghi an yu'adhiba bin nari illa rabbun nar. Rawahu Abu Dawuda. To ci gaba dai da kawo hadisai masu nuna tausaya ma bayan Allah, sauran halittun Allah, ko ba mutane ba, dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da sauran halittun Allah duka. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abu Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Mas'udin Al'ansari kenan ko? Ƙala Abu, ko da yake akwai Abu Mas'udin Al'ansari, akwai Abu Mas'udin Al-Badari. Ƙala shi Abu Mas'udin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin. Mun kasance tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ga wata tafiya. Fanɗalaƙa li hajati, sai annabi ya bar mu ya tafi domin biyan bukatarsa, sai ya zagaya. Muna tare? Muna tare da shi cikin tafiya, sai annabi ya bar mu ya zagaya domin biyan buƙata.
Fara'aina humara, sai mun ga wata 'yar tsuntsuwa da ake kira humara. Me suna humara? Kamar a ce kurciya. Kun san kurciya? Ya kurciya take? Babba ce ko ƙarama? Ita ma 'yar ƙarama ce kamar garo. To ita ce humara. To annabi ya tafi wurin biyan buƙata ya bar mu. Fara'aina humara, sai mun ga 'yar tsuntsuwa 'yar ƙarama wadda ake kira humara, kurciya. Ma'aha, tare da ita, farkhani, akwai 'ya'yanta biyu. Farkhun su ne ɗan kurciya, shine farkhun. Ɗan jaririn ɗan kurciya farkhun. To tana da 'ya'yanta biyu ƙanana. Fa akhazna farkha, sai mun ka te mun ka kamo 'ya'yan nan nata biyu. Kaga mun ka ɗauke ɗiyan ko? Faja'atil humara, sai tsuntsuwan nan, kurciyan nan ta zo. Faja'atil humara ko? Sai kurciyan nan ta zo, faja'alat, ta shiga, tafarrashu, tana shimfiɗa fuka-fukanta. Domin me? Saboda nuna baƙin cikinta an ɗauke mata 'ya'ya. Faja annabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ƙara biyan buƙata sai ya dawo. Ko da annabi ya zo ya ga kurciyan nan tana shimfiɗa fuka-fukanta, faƙala, sai ya ce, man faja'a hadhihi, wane ne ya cuta ma wannan tsuntsuwar bi waladaiha, game da 'ya'yanta? Faja'a, cutawa, kamar a sa mutum cikin baƙin ciki, shine faja'un. Wane ne ya baƙanta ma wannan kurciyar bi waladaiha, game da 'ya'yanta biyu? Ruddu waladaiha ilaiha. Annabi ya ce ku maida mata 'ya'yanta. Sai annabi ya umarce mu cewa maida mata 'ya'yanta. Mun ji wannan? Kaga wannan saboda me? Saboda tausayawa. Kaga tausayin ashe ba wai ga mutane yawa, har da tsuntsaye. Duk wanda yanzu in kidnappers sun ka ɗauke ma ɗa, ya kake ji? Kana jin daɗi? To yadda ka san baka jin daɗi, haka in ka ɗauke ma tsuntsuwa ɗanta, ita ma ba ta jin daɗi. Duk ɗa ɗa ne, yadda uwarka ka son ka haka take son 'ya'yanta, ita ma kurciyar. To shine da annabi yadda sai iskan mata shimfiɗa fika-fikai tana jan su haka ga ƙasa saboda ɓacin rai. Sai ya ce, man faja'a hadhihi, wane ne ya baƙanta ma wannan tsuntsuwa bi waladaiha, game da 'ya'yanta biyu? Ruddu waladaiha ilaiha, kamar sun ce mu ne ya manzon Allah. Sai ya ce ruddu waladaiha ilaiha, ku maida mata 'ya'yanta zuwa gare ku, maida mata ɗiyanta. Kaga sai ya umarce su maida ɗiyan. Kaga saboda me? Saboda tausaya mata. In kama su za ku yi, ku kama su tare a yanke a je a dafa a ci, wannan babu illa. Amma dai ga tsuntsuwa da 'ya'ya, ku zo ku ɗauke 'ya'yan ku batta, kaga ai kun cuta mata. Muna tare? Full stop ko kuma kwama. Wara'a qaryata namlin, kuma ya ci gaba da ba da labari da shi Abu Mas'udin. Ya ce kuma manzon Allah ya ga wani gungu na tururuwa, shine qaryata namlin. Alƙarya ta tururuwa. Ina ne alƙaryar tururuwa? Ramin tururuwa, inda tururuwa duguzum ga sunan manya da ƙanana. Qad harraqnaha, ita ma da mun ka zo, muna zuwa tururuwa sai ƙwara guda ta ciji wani. Shikenan sai mun ka sa haki, mun ka sa abin ga, mun ka ƙone ta duka. Mun ka ƙone tururuwar. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga ramin tururuwa da tururuwa ciki, qad harraqna, wadda duk mun ƙone tururuwar da a ciki. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man harraqa hadhi, wa ya ƙone wannan tururuwar? Qulna nahnu, mun ka ce mu ne ya manzon Allah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, innahu, yadda al'amari yake, la yanbaghi an yu'adhaba bin nar, baya kamata kowa yayi azaba da wuta illa rabbun nar, sai ubangijin wutar. Ba azaba da wuta, duk yadda ka ƙi mutum baya halatta kai mai azaba da wuta. Ba wanda yake azaba da wuta illa rabbun nar, sai ubangijin wuta. Wane ne ubangijin wuta? Allahu tabaraka wa ta'ala. Kaga ashe irin haka mutum ya zagi manzon Allah, ga shaida an tabbatar da ya zaga, a kashe shi, bayan an kashe shi kuma a ƙona. A'a, ku tsaya nan ga kashe, ku kashe shi ɗaya ku bar gawa na 'yan sanda su zo su ɗauke ku ta ku. Muna tare? A kashe shi, amma kar ku kasai sai kun tabbatar da kuna da shaidu. Ya zagi manzon Allah. Kotun kowa an ka zo in an tabbatar da ya zagi manzon Allah, hukunci ne kisa. Da shari'ar Allah da ta Nasara ba wadda ta saba hukuncin zagi, kuma ba annabi ɗaya ba, duk wani annabi da ka zaga ga hukuncin ka kisa.
Muna tare? Balle mutum ya zo tsakiyar musulmi, garin musulmi, cikin musulmi, wai ba abin da zai saka, sun ba shi wurin zama, sun tarbe shi, sun karɓi bakuncinsa, ba abin da zai saka musu illa zagin annabinsu. Annabin ga da muka ji kamar mu haɗe mu mutu. Ka ce gaba gare mu za ka zagi nai. Kwan zagi manzon Allah, Allah bai biɗi zaman lafiya ba. Ko Tinubu na ko? Ba shi ya fi kowa girma ba Najeriya? To wallahi ko shi ya zagi manzon Allah, in muka samu sa'a muna kashe shi. Kaji, to iyaka in an ka kashe shi kenan sai a wace a bar gawa nan, amma ba sai an ƙone ba. Ba a ƙuna da wuta, ba mai yin azaba da wuta sai ubangijin wuta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar, hadisi ne sai yana cikin Bukhari. Annabi ya tura wata runduna, ya ce in kun ka haɗu da wani da wani ku kashe su, ku ƙona su da wuta. Sun ka ce an gama ya Rasulullahi. Za su fita sai Annabi ya kira su, ya ce me nace muku? Ka ce mana in mun ka haɗu da wani da wani mu ƙona su da wuta. Ya ce to in kun ka haɗu da su ku kashe su kawai, ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta, kar ku ƙona su. Don haka baya halatta a azabtar da mutum da wuta, a ƙone mutum da wuta. Muna tare? Ba ma mutum ɗaya ba, duk wata halittar Allah baya halatta a ƙona ta da wuta. Sai dai in an yanke ta, wannan a sa cikin wuta a gasa a ci ko a dafa a ci. To wannan ya halatta, amma dai a yi mata azaba da wuta, to ko da tururuwa ce baya halatta. Sai ya ce rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Kaga wannan na nuna irin tausayin Annabi har daga ƙwari. Tururuwa sahabbai sun ka, saboda rashin sani, sun ka ƙone gidan tururuwa, sun ƙone tururuwa mai yawa. Manzon Allah ya ce a kada a sake, ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Don haka gani saboda tausayi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To sai fassarar kalma ya ce ƙaryatu nahalin, ƙaryatu namlin, alƙarya ta tururuwa, hiya mawdi'un namli, shine wurin da tururuwa take, ramin tururuwa kenan, inda tururuwa mai yawa take, manya da ƙanana da maza da mata. Shine ƙaryatu namlin, alƙaryar tururuwa. Muna tare? Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Ja'farin radiyallahu anhu ma ƙala, ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khalfahu dhata yawmin, fa asarra ilayya hadithan la uhaddithu bihi ahadan minan nasi. Wa kana ahabbu mastatara bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama li hajatihi hadafan aw ha'isha nakhlin. Fadakhala ha'idan lirajulin min al-ansar, fa idha fihi jamalun. Falamma ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama hanna wa dharafat aynahu. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama famasaha dhifrah. Fasakata. Faqal, man rabbu hadha al-jamal? Liman hadha al-jamal? Faja'a fatan min al-ansar faqala, li ya Rasulallah. Faqala, afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allahu iyyaha? Fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu. Tuji'uhu, akwai hu. Tuji'uhu wa tud'ibuhu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Ja'far. Ja'far ɗan Abu Talib kenan ko? Abdullahi bin Ja'far radiyallahu anhu ma, yadda Allah tabbata gare su, da shi da babansa Ja'far ɗan Abu Talib duk sahabbai ne. Allah ya ƙara yadda gare su. Ƙala, shi Abdullahi bin Ja'far ya ce, ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khalfahu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya goya ni bayan dabbarsa, ya goya ni kuturinsa. Kuturi shine a goya ka bayan dabba. Ko? Zata yawmin, wata rana. Fa asarra ilayya hadithan, muna cikin tafiya sai manzon Allah ya asirta wata magana gare ni, ya faɗa min wata magana ta sirri, la uhaddithu bihi ahadan minan nas, ba zan faɗa ma kowa ita ba da cikin mutane, ko mutum guda ba zan faɗa ma ba. To ka san baka faɗi don me da haka kawo ta? Eh? Yace fa asarra ilayya hadithan, sai manzon Allah ya asirta wata magana zuwa gare ni. La uhaddithu bihi, ba zan labarta wannan magana ba, ahadan minan nasu, ga kowa da cikin mutane, ba wanda zan faɗa ma ita, sirri ne. Wa kana ahabbu mastatara bihin nabiyyu, to muna cikin tafiya, ba lalura na kama Annabi ba ya zagaya.
To sai nufa wa kana ahabbu mastatar bihin nabiyyu, ya kasance mafi soyuwar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yin kariya da shi lihajatihi, domin buƙatar sa, in Annabi zai biyan buƙata, kashi ko fitsari, to bai zuwa ga fili fallau ya tsugunna, a'a, yana samun wani abu wanda zai kariya da shi, wanda zai kare shi daga ganin mutane. Muna tare? To daga cikin abin da Annabi ya fi so ya yi kariya da shi lihajati, domin biyan buƙatar sa, hadafan, tudu, abu mai tudu, ko ya samu wani tudu na yashi, ko tudu na wani tsauni, wani dutse, ko tudu na wata gina, wani abu dai wanda ya tashi sama, ba shine tudu ba. To Annabi yana son ya samu wani abu mai tudu, sai ya tsugunna bayan wannan abu mai tudu don abin ya kare shi. Aw ha'isha nakhalin, ko dugurguzu na dabinai. Kun san dugurguzu? Me dugurguzu?
Da
Eh?
dumi dugurguzu duk gudana.
Dami dami? Lungu?
Awo, dugurguzu duk guda inda sun kai duhu haka.
A'a. Lungu kan wani ɗan kwayi haka, shi an lungu. O gungu, oke, gungu gaskiya ne. Da gungu da dugurguzu duka guda ne. Madalla. Dugurguzu na dabinai, ma'ana inda itacen dabinai sun kai yawa har sun kai duhu saboda yawansu, shine dugurguzu. To ya ce wa kana ahabbu mastatar bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama li hajatihi, ya kasance mafi soyuwar abin da Annabi sallallahu alaihi yake kariya da shi domin biyan buƙatar sa, hadafan, tudu, wani abu mai tudu wanda zai laɓawa bayan abin ya kare shi. Aw ha'isha nakhalin, koko gungu na dabinai, ko surƙunƙin dabinai, inda itacen dabinai suke da yawa sun yi surƙunƙi sun yi duhu, to sai ya shiga cikin sai ya biya buƙata. Kaga ba a ganin sa kenan ko? Fadakhala ha'idan li rajulin min al-ansar, wata rana sai Annabi ya shiga wani lambu na wani mutum da cikin mutanen Madina. Fa idza fihi jamalun, Annabi na shiga sai ga wani raƙumi cikin lambun nan. Fallan mara Annabi ya sallallahu alaihi wasallam, da raƙumin nan ya ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hanna, sai yayi kuka. Hanna bi ma'ana baka. Raƙumin sai ya fashe da kuka. Wa zarafat ainahu, sai da idanunsa biyu sun ka zuba da ƙwalla. Allahu akbar. Yana ganin Annabi sai ya fashe da kuka. Ma'ana yanzu ya ga mai tausayi zai zo ya kai ƙaran mai shi irin wahalar wadda mai shi ke yi mishi. Kaga ashe kenan tausayin manzon Allah ba ya tsaya ga mutane ɗaya ba, har dabbobi. Kuma abin ya watsu ya tashi da sirri, har dabbobi sun san da tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko saboda mugunta ba dabbobi ba, har mutane ƴan uwanka sun san da muguntarka. Har kirari aka yi ma mugu. Eh? Mugu. To Allah ya tsare mu da mugunta. Yace fallan ma ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lokacin da wannan raƙumin ya ga Annabi, hanna, sai ya fashe da kuka, wa zarafat aina, idanunsa biyu sun ka zuba da ƙwalla da hawaye. Fatahu Rasulullahi, manzon Allah na ganin raƙumin nan yana kuka, sai manzon Allah ya zo ma raƙumin, fa masaha dhifrahu, sai Annabi ya shafe bayan ƙiyarsa. Nan inda kunnuwa na raƙumi, to akwai wasu ‘yan ƙolallai guda biyu, su ne zifira, sai Annabi ya zo yana shafar su. Nan ne zufa ke zubowa daga raƙumi, bayan kunnuwa nan, bayan ƙiya. Muna tare? Sai Annabi ya zo ya kama shafarsu, ya kama shafarsu, kaga kamar yana ba shi hankuri, fasakata, to lokacin nan raƙumin ya yi shiru, ya daina kuka. Faƙala, sai raƙumin ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa muku ba wasu jama'a da ke zuwa manzon Allah ya ce a zo a yi mai tafinta, duk yaren da ka zo manzon Allah na magana da kai. To kun ba yare na mutane ba, kaga har dabbobi manzon Allah na magana da su. Sai raƙumi ya koka ma manzon Allah irin galabai tasu wadda mai shi ke yi mishi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man rabbu hadhal jamal, wane ne mai wannan raƙumin? Liman hadhal jamal, wannan raƙumin na wane ne? Faja'a fata min al-ansar, sai wani matashi da cikin mutanen Madina sai ya zo, faƙala ya ce, li ya Rasulullahi, raƙumina ne ya manzon Allah, nawa ne ya manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu wannan matashin, Yace afala tattaqillaha, ba za ka ji tsoron Allah ba fi hadhihi albahima, ga wannan dabban, allati mallakaka Allahu iya, wadda Allah ya mallaka ma ita. Kai in bancin horewa ta Allah ina kai ina raƙumi? To bayan Allah ya mallaka ma kuma ka zo kana azabtar da ita, ba za ka ji tsoron Allah ga wannan dabbar da Allah ya mallaka ma ita ba? Fa innahu, shi raƙumin nan, shaka ilayya, ya kawo mini ƙara, annaka tuji'uhu, cewa kana barin sa da yunwa, wato da ibu, kuma kana wahalar da shi, kana sa shi aiki na wahala, aikin da ya fi ƙarfi ne, babu hutu. Kokin da annabi ya kawo min kenan, kukan da ya yi kenan. Muna tare? Annabi ya yi magana da raƙumi ko bai yi ba? Wannan yana cikin mu'jizojinsa, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, Abu Dawud da Abu Dawud. Kaga wannan duk dai akan tausayinsa ga dabbobi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Don haka tausayi jama'a ba sai ga mutane ƴan uwanmu ba, har dabbobi. In Allah ya mallaka ma dabbobi, raƙumma ne ko shanu ko tumaki ko awaki ko kaji ko ƙwaƙwaƙwa ko menene, duk wata dabba mai rai in Allah ya mallaka ma, to ka kula da ita. Halittar Ubangiji ce, kada hakunta ta, kakka batta da yunwa. Sannan in waɗanda ake aiki da su ne ko ake azama kaya, ka lura da abin da baya wahalar da su. Kakkace 24 hours, ba injin ba ne, rayuwa ce irin taka. Bambancin ka da ita kawai Allah ya samu hankali, ita ko bai sa mata ba. Kai yan abu na cuta maka na iya buɗe baki ka ce wallahi bai ima lodin nan, shi ko Allah bai buɗe mai baki ba. Don haka ku zan masu hankali, ku yi aiki da hankalinku, ku tausaya ma waɗannan bisa shi da Allah ya sa ƙarƙashin kulawarku. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Shi ma wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Yana nuna mana irin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ga dabbobi. Yace warawa Ahmad aidan fi hadithin dawilin an Ya'la ibn Murra qala fihi wa kuntu ma'ahu, yani ma'an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jalisan zata yawmin idh jaa jamalun yakhubbu hatta daraba bijiranihi bayna yadayhi thumma dharafat aynah faqal wayhaka unzur liman hadha aljamal inna lahu la sha'anan. Qala fakharajtu altamisu sahibahu fawajadtuhu lirajulin min al-ansar fada'awtuhu ilayhi faqal ma sha'anu jamalaka hadha? Faqal wa ma sha'anuhu? La adri wallahi ma sha'anuhu. Amilna alaihi wa nadahna alaihi hatta ajaza an istiqaya fatamarna al-bariha an nanharahu wa nuqassima lahamahu. Qala fala taf'al habhu li aw bi'nihi. Qala bal huwa laka ya rasulullah. Qala fawasamahu bimisami sadaqa thumma ba'atha bihi wa isnaduhu jayyidun. Wa fi riwayatin lahu nahawahu illa annahu qala fihi innahu qala li sahibil ba'ir ma li ba'irika yashkuka za'ama annaka sana'atahu hatta kabira turidu an tanharahu. Qala sadaqata wallazi ba'athaka bil haqqi la af'al. Wa fi ukhra lahu aidan qala Ya'la ibn Murra baina nahnu Nasiru ma'ahu, ya'ni ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallama, idh mararna bi ba'irin yusna alaihi falamma ra'ahu al-ba'iru jarjara wa wada ajranahu. Haka yake, wa wada ajranahu fa waqafa alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama faqala aina sahibu hadha al-ba'ir? Faja'a faqala bi'nihi. Qala la bal ahabuhu laka wa innahu li ahli baitin ma lahum ma'ishatun ghayruhu. Faqala amma idh dhakarta hadha min amrihi fa innahu shaka kathratal amali wa qillatal alafi fa ahsanu ilayhi ila akhir al hadith. Eh, lokaci to ba mu iya fassara shi kenan ko? To mu tsaya nan. To madalla, tun daga shi da barancin ne da riwayoyi wajen guda biyu. To shikenan, babu illa. To sai mu tsaya nan. Gobe insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu ya ba mu aron rayuwa, sai mu tashi warawa Ahmad aidan mai hadithin dawilin.
Madalla, me kun ka fahimta dangane da hadisan da mun ka karanta? Hadisan suna karantar da mu muhimmancin tausaya ma halittun Allah. Duk halitta wadda adda rai da cikin halittun Ubangiji, to an neme mu cewa mu kyautata mata. Sannan kada mu tsanan duk abin da a tsanani. Bari da yunwa yana cikin tsanani. Za mu cikin wannan babin insha Allah in gobe in wani sati. Wata mata Allah ya sa ta wuta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta wuta saboda kyanwa. Kyanwa wannan me laifinta? Sai ta sa kyanwa cikin keji ta kulle, ta ƙi bata abinci har yunwa ta kashe kyanwar. To akan wannan mugunta da tawa kyanwa tabbata da yunwa har yunwa ta kashe ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ta wuta. To ina ga ɗan adam kamar matarka, ka san bata da kowa illa kai, ka ƙyale ta ka batta da yunwa, kuma alhali kana da ba baka da ba. In Allah ya sa mace cikin wuta saboda kyanwa, to ina ganin wanda ya azabtar da ɗan adam da yunwa min babu aula. Shugaba wanda ya bari yunwa ta galabaici mutane nai, min babu aula ya shiga wuta. Haka yake ko ba haka yake ba? Abinda nufa Allah ka cika mana zukatanmu da tausayin ba da tsoronka da tausayin bayanka. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.